Me a shirme? Abinda babu shi a shari'a. Abinda duk babu shi a shari'a, in ka kama shirme ne ka kama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shi zai zame muna wuƙaya tsakaninmu da mu da shedannu. In ka ce bismillahi kana bakin dushar tun baka shiga ba, sannan sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'ith. Ya Allah, kun ga wannan mun yi zikiri ko? Sannan ga addu'a. Kusa akwai ma waɗanda ke zargin mu cewa ba mu addu'a, saboda mi? Saboda su kau da jahilai daga sauraron mu, saboda gas su kau da jahilai daga farin fahimta addini. Saboda mi? Saboda buƙata su ta biya. Su ba son suke mutane su gane abin da a addini ba. A su suna son buƙatar tuwansu shi biya, a jami'ar su ta yi kyau, shine suke buƙata. Saboda haka mun kuma manufanmu, hadafi ɗinmu, musulmi mazanmu da matanmu masu sunan musulunci, mu gane cewa menene annabi ya zo muna da shi na addini, wace karantarwa ta annabi ya yi ma sahabbai, sahabbai wace karantarwa ta suka yi ma tabi'ina, tabi'ina wace karantarwa ta suka yi ma tabi'ina, har ya kawo ga arba'atu mazahib, su ne malaman nan guda huɗu, har ya kawo gare mu duka malaman sunna cewa shin wace karantarwa, don da duk abin da annabi ya yi, ya faɗi cewa ai koyi da shi. To kun ga wannan, sai ka ce ya Allah, ina roƙonka Allah ka tsare ni daga sharrin mazajen aljannu da kuma matan aljannu. Ka nemi Allah ya tsare ka. Wannan malamai suka ce idan ka faɗi wannan za ka shiga da ƙafarka ta hauni. Duk shaiɗanin da a cikin dushar, domin nan ne daba su take. Kun gane ko? Majalisar shaiɗannu nan ne take, da shi da birbizo, wurin da ake zuba jibji a majalisar su ne, da wurin da bisashe ke kwanci, wannan majalisar su ne. To saboda haka in ka shiga sai ka shiga da ƙafa hauni. In ma malama matarka ko ɗiyata ko ɗiyarka sai su shiga da ƙafa hauni. In ka shiga to duk shaiɗanin da akwai nan, idan kana da tsananin imani, don abin ya shahi imani, in ka shiga da imani da karantarwa annabi, to duk shaiɗanin da annan duk sai ya gudu, ba a iya tsayawa nan, bai iya karo da kaya. To sannan in imanin ka mai rauni ne, sai a makamtar da su, ba su iya kallon ciraucinka. Jama'a, wannan askar ya amfane mu ko bai amfane mu ba? Ya amfani 'ya'yanmu ko bai amfani 'ya'yanmu ba? To sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yadda za mu shiga hatta wurin karce kashi, sai da ya kai ko wurin bawali. Ya ce manzon Allah ya ce in dai za ka yi istinja'i, to ba a haɗa wurin bawali da wurin gayaɗi gaba ɗaya a wanka. Wannan yana haddasa maka wani ciwo wanda yake duk da kutar ɗin da ke cikin duniya ga in wannan ciwo ya same ka ga ɗayan biyun waɗannan ba su iya maka magani ne. Saboda haka ana so ka wanke mahitar bawali ta kwana, yannan ka yi intikali zuwa mahallin ga'id, ka wanke shi. In ka wanke shi da kyau, amma kamin ka kai hannunka wannan na hauni da za ka yi wanki da shi, ka jiƙa shi da ruwa, ka sa shi ɗanyi kawai ka wanke, sa'annan ka wanke wurin bawali, sannan ka cira ta ila muhallin ga'id ka wanke shi. Wannan in ka ƙare lokacin da ka san baya kana malaman fiqh na cewa ta jidda arka kana abun ga sabunta gogawa haka san wurin ya tsarkaka. Wannan lokaci sai ka sa hannunka na hauni da ka yi wanki da shiya, ka zoza shi ga ƙasa, ka sa ga ƙasa, ka murza, sai ka sa ruwa ka saki, ka koma ka zoza. In ba ƙasa sai ka biɗi sabuni, in babu dai wani wuri wanda ka san yana da alama cewa bai da najisa, sai ka goge hannu. ‘Yan uwa musulmi, wannan kar ka hito da hannu da warin biki, ka sansana, ka sama hanci, kuma ka sama baki, duka bi abu ka ɓata. Kaga wannan kayi matsala. Saboda mi? Saboda baka bi karantarwa annabi ba, baka bi koyarwa annabi ba. Saboda haka zaka sami matsala. Kana ganin kana ƙoƙari wajen ibada, amma ibada sai ga ta gurmunya ce, gurmunya ibada ce, ba ta da ƙafahuwa. To saboda haka wannan annabi ya gaya muna. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da za ka hitowa shi ma akwai askar wanda ya kamata ka yi. Wannan askar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka hito daga cikin masai ko kuma dushar ko wurin bayan gari, to ka riga hitowa da ƙafarka ta dama.
Idan ka fito bakin dushe ka ce gufranak. Wannan hadisi ya taƙaisu a kan nan Usman a ce a'a, akwai ƙari ziyada ta cewa gufranak, alhamdulillahi allazi azhaba annil aza wa afani. Ce Allah, ina neman gafararka, wannan ɗan zama da ni cikin dushar ban sami ambatonka ba, ban sami azkar ɗin da ni ba. Allah, ina neman gafararka, ka yahe mini wannan sakaci da ni. Da Allah ɗan uwa musulmi, ni da kai yau ini nawa, awa nawa mun kai ba mu ambaci Allah ba? Sabon annabi kenan da annabi abin da yake karantar da mu, wai ɗan zaman nan da ka yi cikin dushar ka daɗe baka ambaci Allah ba, to shi kake neman Allah ya gafarta maka. Sannan ka tabbatar da godiya, Allah, godiya ta tabbata da yabo zuwa gare ka, kai da ka fitar da ƙazamta daga cikin cikina, kuma sannan ka bani lafiya. ‘Yan uwa musulmi, in baka gane wannan ni'ima ba, bari in yi ma ala sabilil misal, bisa kan cewa yau a wannan garin naku nan Agadas akwai hospital. Da Allah ka je ka kai ziyara ciki ka gani, ka san cewa lalle Allah ya cancanta ka gode mai bisa ga wannan a babban aiki da ya yi maka, ya fitar ka fitar da bayan gari salalalala kamar maciji na fita, hitsari ya fita haka nan lafiya lau. Je hospital ka gani mutum nawa an ka tsare ma kamar an reɗe rago, an ka fashe mai kai, fashe mai ciki saboda rashin hitar kashi. Kai Allah ya san maka shi lafiya lau, Allah bai cancanta ka gode mai ba? To sannan ka je gani hospital har wa ka diba ka ga mutum nawa aka reɗe ma mara wajen saboda mi? Saboda rashin hita bawali, saboda rashin hita hitsari. Kai Allah ya san ma shi lafiya lau, ba wahala ba komi. Dala nawa ka ba Allah? Nawa ka ba shi da Allah? Nawa ka ba Allah? To bayan annabin da ya aiko ya ce ga hanyar da za ka bi ka gode ma Allah kuma ka sami lada, to ya kai abin ƙiyayya? Shin wannan in aka tsaya aka gaya ma shi wannan ya kai abin gaba? Ya kai abin da za ka karantar da ku kore mutane ku ce ga su saurara? In dai mun yi haka mu musulmi mun kyauta mu kanmu? Ba mu kyauta ba. Saboda haka wannan kenan. Sannan yan uwa musulmi, ku sani cewa irin wannan ɗahara ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗuhur shaɗarul imani. Saurara ka ji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗuhur shaɗarul imani. Kun ga tsarkin nan da muke gaya muku rabin imani ne. Tsarki rabin imani ne in ka yi shi a shar'ance, in ka yi shi a arkace. Saboda haka annabi ya ce rabin imani ne. To wannan ɗuhur sai malamai suka kasa suka ce ya kasu yan kasu ila ismain, ya kasu kashi biyu. Akwai ɗaharatul zahir, akwai ɗaharatul batin. Malamai suka ce tsarkin nan ma ya kasu kashi biyu. Sai muka ɗauki ɗaharatul zahir. Malamai suka ce ɗaharatul zahir shine ɗaharatul badanil musalli wa saubil musalli wa makanil musalli. Ya zama wanda zai sallah ya zama jikinka tsarkakakke ne, sannan ya zama tufafin da za ka yi ma Allah ibada da suwa su zama tsarkakakku ne. San bagiri wurin da za ka yi sallah shi ma ya zama tsarkakakken wuri ne. Wannan shi ne ɗaharatul badani, kun gane, zahir. To sannan sai ɗaharatul batin. Saboda haka shi ne suka ce tsarki shi ne wannan na zuciya. Ya kamata ka tsarkake zuciyarka daga mi? Daga hasada. Matsayinka na musulmi ka kiyaye hasada, domin hasada ta'kulu menene a'malu kama ta'kulu nar hatab, tana cinye aikin mutum kamar yadda wuta ke cinye gungumen icce. Sannan wal kibir, da girman kai. Ka tsarkake zuciyarka da girman kai, jijji da kai. Kai kana nuna kai kaza na duk abin da za a yi, ko da gaskiya an ka faɗa ma, ko ka gane ta tun da kai ba kai na ka faɗa ba, ko kuma wanda ya faɗe ta ba wanda kake son na ba, da haka kai baka yarda ba, to wannan alamar girman kai ce. Ita ta hirkar da shedan da cikin aljanna, ita ta sa an ka la'anci shedan. Kun gane ko? Saboda haka ita ta halakar da Yahudawa.
Saboda sun san da matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma saboda girman kai ba su yarda ba, tun da ba cikin su ne ba, shi yasa suka yi girman kai. Kar ka zama cikin waɗannan. Sannan bayan hasada, bayan girman kai, sannan wannan abubuwa guda uku, shidda ne wannan, ga uku nan, sannan ga huɗu nan, ga biyu nan. Don ku kare kanku daga hasada, ku kare kanku daga mi, daga girman kai. Saboda haka to na uku namance, sai na yi gaba mu tai karatu. Kun gane ko? To wannan dai ala kulli hali hanyoyi ne wai muka yi ma explique na muka yi ma kai musulmi, matsayinka na musulmi, ka san addininka da ina ya faro, kuma addinin nan naka da wane ne kake koyi, kuma addinin nan naka wace hanya ce ya fito. Domin addinin mu ba addinin ra'ayi ne ba, addini ne na karatu, ka karanta. Shi yasa a Sheikh Abdurrahman mai Ahlari, Allah shi mai rahama, ya fara a shi hida littafin shi, ya ce farkon abin da an wajibi alal mukallaf tasfihu imani, ya ingantar da imaninka. Imanin da muka yi magana, mai Ahlari ya ce ka ingantar da wannan imani, ka tabbatar da shi, ka kyautata shi. Sannan bani summa ma'arfatun ma yasluhu bihi farda ainihi, sannan mutum ya san abin da zai gyara farillar kanka wadda wani bai iya yi ma sai kanka. Kun ga wannan ɗahara da muke magana a kanta na istinja'i, ba wanda zai iya ma shi sai ka karanta kai da kanka, sai ka koya za dan bawa mai zuwa ya dukar da kai ya wanke ma kashi. Tun kana wanda ya mamaka ta yi ma an ƙare. Yanzu in ba wani uzuri ya kito ba wanda yake na rashin laya na dole, wanda yake uzuri ne shari'a ta yarda da shi. To kun gane ko? To sannan kuma a ƙarshe sai ya ce ba dan ya nuna ma ka san wannan abin ba ƙaramin abu ne ba, sai ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Bai halatta ga baligi, matsayinka na musulmi kana baligi wanda yake ka kai wurin yin ibada, haka nan matsayinki na musulma kina baliga ta kai wurin yin ibada, alhukuncin Allah ya tabbata a kanku, to bai halatta ka aikata wani aiki cikin addinin musulunci. In ana magana addini, ana magana cikin addini ne, ba wajen mu'amalat ɗinmu ba na duniya, ana magana wajen addininka. Don haka bai halatta a cikin addinin ka aikata wani aiki hatta ya alama hukumar lafi, sai ka san hukuncin Allah a cikin wannan aikin da kake yi na ibada. To don haka ɗan uwa musulmi, a kama ruwanka, istinja'inka, shiga dushar ɗinka, hitowarka da cikin dushar ɗinka, ga askar ɗin da ake yi, ga addu'ar da ake yi. Shin ka sani? In ka sani, matarka ta sani. In baka sani, in bata sani ba, kai ta makaranta ko ka karantar da ita. Ƴaƴanka sun sani? In ba su sani ba, kai su makaranta ko ka karantar da su, ko ka ɗauko malamin da zai karantar da su. In ba haka nan ba, za ku haɗu kai da Allah, domin amana ta an ka ban amanan nan kawai. Allah ya ce la takhunu Allah war rasula wa ya alaran ba inda bi ta ka ba mu tahiya nesa.
الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
To Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, kun ga har kira ya koma gare ku ce inda muka ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salat. Yanzu ma da za a kawo doka, su za a kawo ma ku masu imani. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la takhunu Allah war rasula, kar ku ha'inci addinin Allah. Saboda haka kasancewa matanka da 'ya'yanka da ka armo su akan addini ne, kun gane ko? Kuma amana ce gare ka. War rasula, kar ku ha'inci sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arme da ka tashi ba ana arme dan ban da arme ba, a'a, ana arme dan ibada. Arme da aka yin shi ana yin shi dan mi? Dan ibada. Bayan ibada kuma a sami zariya ɗaya ba. Saboda haka to Allah ya ce gar ku ha'inci sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ku sani cewa 'ya'yanku da matanku dukkan su amana ne gare mu. Matanmu da 'ya'yanmu amana ne gare mu. To wannan amana mu yi ƙoƙari, ba wai ciyar da su tuwo da hura su kaɗai ne amana ba, a'a, tun ɗamun armen ka ɗan uwa musulmi saurara siga bayan masu abu sun siga da abin da ake azama za a cewa kaga ciyar da wance, Da yi mata sutura, da ba ta wurin zama, da karantar da ita addini, da yi mata magani in ba ta da lahiya, yau ya yi intikali da gidansu ya koma bisa gare ka. Amana ce ka ɗauka, wakilinka zai cewa ya ɗauko maka, kuma in ya zo zai shaida maka. Amma yanzu da ka zo, ta zo gidanka, marmakin ka karantar da ita addini, ka fahimtar da ita sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka zai yanzu ramin ki daban, rami na daban. Wallahi ƙarya ka kai, ramin ta daban na, amma za ku haɗu wurin Allah kuma ta saka ku wutar jahannama kai da ita, saboda baka ba ta haƙƙinta ba. Ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka yi mata sutura, amma wajen addini sam. Irin su ne in ka ce assalamu alaikum ga gidanka, sai ce maraba, ya ji gwana kenan. In wanda aka ba jahilacce ɗib, in ka ce assalamu alaikum, ya ce babu alaikum nan, ka gidanka babu aminci, ka yarda haka nan? To kaga irin waɗannan abubuwa duk me kasu? Ashe matanmu saboda rashin ba su karanci addini ba, ko kuma mu maza zaluncin mu yayi yawa, mun ƙi fahimtar da su addini, balle su taɓo kansu daga cikin wutar jahannam. To wannan kenan, ƴan uwa musulmi. Shi yasa Allah ya ce wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamuna, alhali kun sani. Ka san matar karar da an kaɗar mama aure gare ta amana ne gare ka, to ka kiyaye. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, kowane makiyayi ne daga cikinmu, kuma duk wanda ya zo ma Allah bai ba da kiyan da an ka bai, sai Allah ya azabtar da shi. Wannan kenan. To sannan wannan ɗahara da muke cewa, sannan sai mu komo wajen arwalla. Sai ce iza qumtum ila salat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. In kun tashi za ku yi sallah, to ku wanke huskokinku. Alkur'ani ya kawo farilla guda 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 huɗu. Arwalla tana da farilla guda bakwai. Muna saurare, saurari dan uwa musulmi. Arwalla tana da farilla guda bakwai, tana da sunnoni guda takwas, tana da mustahabbi guda 11. Kalmalamin su kina ina masu raskwana waɗanda kwakwalwarsu ba ta ɓaci ba. Ga takwas ga bakwai, 15 kenan, 26. Haka ne? To kaga ka shekara 26 amma baka iya karatun waɗanga ba. Yanzu dare bai yi ba, ka yi ƙoƙari gobe ka fara. Ɗauki alarinka ko ƙawa'idi ko ishimawi, ka tahi inda malamin da kai yarda da shiya ya karantar da kai, ka san waɗannan. Arwalla ka san tana da farilloli guda bakwai, ka san tana da sunnoni guda takwas, kuma ka san tana da mustahabi wanda guda 11. In ka haɗa min su 26 kenan, matsayinka na mai shekara 26 kuma har yau baka iya sanin waɗannan abubuwa ba. Kuma da an yi magana a ne Allah ya ba mu aljanna, amin amin, gaskiya haka haka kawai sai ka sami amin, aljanna amin. Ya yi da Allah ba ya aiki ba? Ai imalu, Allah ya ce ku yi aiki, ko ba haka ba ne? To wannan, yan uwa musulmi, shine shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce iza qumtum ila salat faghsilu wujuhakum. Shi yasa yan taci ne sai suka tsaya nan bakin Qur'ani, suka ce ai su daga sagam sagam suke yi, su wanke huska, su wanke nan ga, su wanke nan ga. In ce masu ce sunna, a su ba sani ba. To kai da baka yarda da manzon Allah ba, to wani addini za ka yi? Ai sunna wa ya zo da ita? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ko Allah ne ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce tabbat wajibi ya kasance akan ku, ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan game da sha'anin manzon Allah da abin da ya zo da shi na addini, ku yi koyi kyaukyawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, muna yin haka nan? Matan muna yin haka nan? Ƴaƴan muna yin haka nan? To alhamdulillah, masu yi su ƙara, waɗanda ba su yi kuma su yi ƙoƙari su yi. Kowanne abin da muke ba ku shawara, kakka ce sai muwa, in ka tai ka tambayi malamin da kai yarda da shiya ya karantar da kai addini, ka san shi. Wallahi kar ka mutu ka zo ma Allah a jahilci. Ban sani ba ta amfani wurin Allah, ban sani ba ta zuwa wurin Allah. Saboda haka ka gyara tun da nan, tun daga nan. Malam, wani lokaci yayi na? Inna lillahi wa inna ilaihi. To kun ka bar ni ɗauko madda haka mai faɗi. To ƴan uwa musulmi, kun ji an ce lokaci yayi, kuma za mu takaita a nan ga, amma darasin yana da faɗi ƙwarai. Dan amma abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka sami kuskure, Allah ya yi muna. Muna fata Allah ya taimaki musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafin rai, Allah ya taimaki sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karya biɗa da al'adodi.